In ba a samu aikin gwamnatin ba, wannan akwai baiwar da Allah ya baka, sai ka bi ta. Insha Allah za ga cewa ta kai ka a mafita. Kamar yadda abin da ka ce din ne, ba dogara za a yi kan aikin gwamnati gaba ɗaya ba. Za ka raba hannu ne inda duk ka ga.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Tsarabar Al'umma daga tashar Amhar TV da ke yaɗa sharuwanta a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Malam Bello Aliyu Wazirin Dogon Daji, ɗaya daga cikin dattawan jihar Sokoto da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya, malami a jami'ar jihar Sokoto a sashen kimiyyar siyasa, wanda ya muna bayani akan tarihin rayuwarsa.
Sunana Muhammadu Bello Aliyu Dogon Daji. Ni an haife ni a London 1957.
Wato ƙasar Ingila kenan.
Ƙasar Ingila kenan, eh, lokacin mahaifina yana ɗalibi a University of London. To da muka dawo, na ci gaba da na shiga primary school nan, na yi secondary, na yi university a America. Na ƙare, na dawo Nigeria na fara aiki.
A ina ne ka fara aiki, kuma ya yanayin karatunka yake a can?
Ok, karatuna a can na yi university ne a wani gari da ake ce ma Pittsburgh a Pennsylvania, wata state a America. Can na yi first degree ina political science, sannan kuma na yi masters international business, duk a makaranta ɗaya a can America ɗin.
Wato a ɓangaren kimiyyar siyasa kenan.
Na karanta political science first degree, degree na farko, sannan degree na biyu a business na duniya, international business.
Ɓangaren kasuwanci na
Na duniya kenan, eh, haka, haka, haka.
Kwatsam sai ga ya kuma ka dawo Najeriya domin neman aiki. Ya yanayin rayuwarka ta kasance a can Turai da kuma nan Najeriya?
To, a Turai ɗin, kamar yadda na ce, na yi karatu ne. Bayan na yi karatu, na kammala digiri ɗina, sai na dawo Najeriya, sai na fara aiki. Na yi aiki at the state level, kuma na aiki a federal level. Daga nan na samu na shiga a fannin diplomasiya. Da na yi aiki a nan Abuja headquarters, sannan daga nan Abuja headquarters aka yi posting ɗina Pakistan, a Islamabad, Pakistan kenan. Na yi aiki a can. Bayan na ƙare Islamabad, na dawo gida headquarters, kuma aka tura ni a ofishin Najeriya na dindindin da ke Majalisar Ɗinkin Duniya, inda na yi shekara 5 ina aiki. A lokacin da na yi aiki a nan majalisar ofishin Najeriya na Majalisar Ɗinkin Duniya, na yi aiki kwamiti-kwamiti kamar guda shida. Na yi aiki kwamitin siyasa, na yi aikin kwamitin tattalin arzikin ƙasa, na yi aiki kwamitin shawara, legal department kenan, kamar legal affairs. Da ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana da kamar six committees. To ina nan kuma sai Allah ya sa aka zaɓi Najeriya ta zamo member a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. To nan kuma aka ɗauke ni tare da sauran 'yan uwana ma'aikata. Nan kuma na zauna Security Council ɗin na shekara 2. Ina kula da harakar rikicin da ake yi a Darfur, Sudan, da rikicin da ake a South Sudan, a yaƙin basasa da ya ɓarke da watan Disamba 2013. Sannan kuma ina kula da rikicin da ya ɓarke a Libya. Sannan kuma duk bisa ga haka nan ɗin kuma ina kula da peacekeeping forces da ke Darfur da nan South Sudan.
Na'am, to ya yanayin rayuwarka a can ta kasance, musamman duba da kusan dai ka tashi ba Najeriya kuma ka yi ayyuka a Najeriya? Ya yanayin rayuwarka?
To, a yanayin rayuwa zan ce alhamdulillahi, saboda wata ƙasa ce mutum ya tafi wadda ba tasa ba, sannan kuma ka haɗu da al'adu kala-kala. Har dai a Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin inda na yi aiki, wato ka san wuri ne wanda yake ƙasashe 193 duk sun haɗu wuri guda suna ana aiki tare. So kana da hulɗa da mutane daga kusan ko'ina daga cikin duniya. Eh, wannan ya ƙara buɗe mun ilmina da sanin zamantakewa da ake harkokin siyasar duniya. Ba za ka haɗa America da Najeriya ba. America ƙasa ce wadda yake ta ci gaba sosai da sosai a fannuka na rayuwa da yawa. Akwai sauƙin abubuwa kamar misali sifiri da abubuwan jin daɗi, wuta da ruwa, yawanci duk za ka ga suna da sauƙi. Ka tafi daga nan zuwa can ba wata wahala. Sannan kuma wurin aiki shi ma bai da wata wahala because duk akwai kayan aiki da kake buƙata a kowane lokaci akwai su. Eh, saboda haka gaskiya akwai bambanci ƙwarai da gaske da nan da can, Najeriya da America. Amma dai wajen aiki ɗin kuma kaga aikin da na yi aiki ne na diplomasiya wanda yake kana haɗuwa da mutane kala-kala, kuma ana sanin wasu matsalolin duniya, ana tattaunawa, duk yana ƙara wayar da mutum kai. Bisa ga aikin da na yi a Najeriya na abin da ya shafi Najeriya ne kawai, ba duka harkokin duniya ba.
To, Alhaji, idan muka ɗauka ɓangaren sha'anin tafiye-tafiye, ko akwai tafiye-tafiyen da ka yi a?
Eh, insha Allahu. Tun farko dai tafiyar da na fara yi bayan mun dawo daga Ingila da mahaifina shine ƙasar Sudan, nan Khartoum, Sudan, wanda wadda take cikin yankin Afirka. Eh, babana ma'aikaci ne lokacin nan ana ba da independence, ya fara aikin diplomasiya, aka tura shi Sudan. To farkon fita ta ƙasa kenan. Daga Sudan kuma nan na san na je Saudi Arabia, muka yi aikin hajji, muka dawo Najeriya kuma na shiga wannan ma'aikatar ta hulɗa da ƙasashen waje. Na je su Maldives da ita Pakistan da Switzerland. Ingila ma na je Ingila a cikin yau da hutu haka, ita ma na je Ingila. So waɗannan ƙasashen dai su ne na ziyarta tun tashi na har zuwa yanzu.
Masha Allah. Duk da wannan sai ga ya Allah Maɗaukakin Sarki ya maishe ka a gida. Ko akwai yiwuwar komawa a can?
Eh to, komi na ga Allah, in Allah ya nufa sai a koma. Ina fatan haka nan. Eh, ina fatan haka nan saboda wuri ne wanda yake in ka taɓa zuwa kana son ka sake komawa because da duk ka je can kana ganin abu sabo. Eh, kana ƙaruwa da wani ilimi. So gaskiya akwai sha'awar, in Allah ya yarda, a sake komawa waje. Aiki na jiha, na ji daɗin aiki a jiha saboda na taimaki 'yan uwa da abokanan arziki. Eh, na ƙara sanin al'ummata kuma na ba da iyakar gwargwadon taimakona na taimakon jihata. Har daga nan Allah ya sa kuma na tafi federal level, can ma ya ƙara buɗe mun ido, na ƙara sanin ƙasata gaba ɗaya Najeriya, da na haɗu da mutane kuma can daga kudu da yamma da south so duka gaba ɗaya, duk Ya ƙara min ilimi na zamana na duniya. Na fito daga garin Dogon Daji a Tambuwal Local Government. Ƙaramar hukumar mulki ta Tambuwal kenan. Eh, haka ne, haka ne. Eh, to yes, eh, haka ne. Da na fito daga shi mahaifina shi ne wazirin Dogon Daji na farko da aka taɓa yi a garin. Eh, Alhaji Aliyu Haidara. Yes, mahaifiyata kuma ita ma 'yar Dogon Daji ce daga gidan magajin garin Dogon Daji. Eh, nan yanzu kuma ina da aure da ɗiya guda uku. Eh, duk mata. Eh, ɗiyar tawa ta farko likita ce.
A nan ko kuma
A tana aiki a Ports Authority a Lagos. A hukumar jiragen ruwa kenan ko? Eh, ta biyu ɗin ita kuma tana aiki da hukumar ƙere-ƙeren motoci na Najeriya, NADDC, inda Jelani Aliyu ya zama DG. Eh, ita ta uku ɗin kuma ta ƙare University of Sokoto, State University. Jami'ar jihar Sokoto. Eh, jami'ar jihar Sokoto. Yes.
To duk da wannan ɓangaren al'umma, wani kira kake da shi ga al'umma?
To madalla, na ji daɗin wannan tambaya ɗin. Shi wato shi ilmi abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Kamata yi a ɗauke shi da mahimmanci. Saboda ilmi, in ka samu ilmi, to ba mai iya ƙwace ma ilmin nan. Ba wanda yake da iko ya ƙwace ma ilmin nan. Kai yana nan tare da kai har ranar da Allah ya kira mutum. So shawara ta kira na shine duk wanda yake karatu yana makaranta, to ya yi ƙoƙari ya tabbatar da ya tsaya tsakani da Allah, ya ba da isasshen lokaci neman ilmin nan, saboda ilmin nan shine ake ce ma ai gishirin duniya. Bayan addinin mu da muka ya kamata mu riƙe sosai, ilmi shi ma addinin ma ilmi ne ai. Eh, so mu riƙe shi sosai shine zai taimake mu zaman duniya da can gobe kiyama.
Ko Alhaji Bello yana da ra'ayi a ɓangaren siyasa?
Eh, gaskiya ina da ra'ayin siyasa da yake ma political science na karantawa, kuma ina son gaskiya wata rana da ikon Allah in nemi shiga yin siyasa ɗin ita kanta a matsayin na wanda za a zaɓa ya wakilci mutane saboda a samu a taimaka ma jama'a ta hanyoyin da ya kamata don a samu zama lafiya da walwala da jin daɗi.
Masha Allah. Idan muka ɗauka ɓangaren su sha'anin ilimi, kusan za ka ga mutane na cewa yanzu ilimi ya yi tsada kuma akwai wahala. A nan wace hanya ya kamata talaka ya bi domin yi wa kanshi mafita?
To, na farko abin da ya kamata dai tunda akwai gwamnati, wannan nauyin yana kan gwamnati. Gwamnati ya kamata ta tabbatar da cewa akwai makarantun ne na gwamnati wanda yake suna ba da isasshen ilmi da karantaswa ga mutane. In ma da dama a mai da abin kyauta saboda a ɗauke ma talaka wahalar wannan ilmi, because ilmin nan fa shine ginshiƙi na ci gaban mutum da ci gaban al'umma da ci gaban ƙasa. So kamata yayi gwamnati lallai ta mai da hankali ta ga cewa an ba da isasshen kula ga ilmin nan. Kamar yadda na ce, in ta kama a mai da shi free ko a rage kuɗin makarantar ma a yi shi, ba hasara ba ne.
To idan muka ɗauka ɓangaren al'umma, da yake mafi yawanci za ka ga fannin da ya shafi al'amuran yau da kullum da kuma kimiyyar siyasa.
Mafi yawanci za ka ga wasu suna laɓewa ga rigar, amma kuma idan suka samu jagoranci suna yin abin da bai kamata ba. A nan wani kira kake ga al'umma domin kiyayewa musamman haƙƙin al'umma da
To da kyau, wannan tambaya tana da amfani ƙwarai, saboda duk shi wanda aka ce an zaɓa ya wakilci mutane, amana ce aka bashi. So tunda an bashi amana, kamata ya kuma ya tsare amanan nan. Idan ya tafi inda aka zaɓe shi ɗin nan, ya tsaya tsakani da Allah, ya yi ma mutane aikin da ya kamata saboda su amfana, shi kan shi ya amfana, gobe kuma a amfana. Haka ake samun ƙasa ta ci gaba, a samu zaman lafiya, a samu arziki.
Masha Allah, a ɓangaren rayuwa wacce ita ce aka yi har Allah ya ƙaddara aka kawo yau. Kamar su wane ne za a ce ga su abokaninka, kama daga abokanin karatu, abokanin aiki da kuma abokanin gwagwarmaya, waƴanda wasu kila sun rasu, wasu kuma suna raye, wasu suna riƙe da madafun iko?
Eh, gaskiya ne. Akwai Alhaji Abbas Abubakar Gumi, ɗan marigayi Gumi, kusan tare muka tashi tun a Kaduna. Lokacin mahaifanmu suna aiki da Northern Region, lokacin Sardauna kenan. To akwai wanda ake ce ma Hassan Bello, ya yi sakatare na shi ma hukumar ƙasashen jiragen ruwa, shi ma Shippers Council, ban san yadda yake sunan yake da Hausa ba. Ƙungiya ce ta masu zirga-zirgar masu sufurin jirage haka. Yes, akwai Professor Junaidu, yana University of Sokoto yanzu. A nan Faculty of Education. Akwai Aminu Dattijo, shi mun yi secondary school tare da shi, ɗan marigayi Dattijo.
Ɗan uwa ga former deputy gwamna Chisu.
Haka, ƙaninsa ne. Eh, haka, gaskiya, haka ne. Haka ne. Insha Allah. Akwai wanda kuma shi wanda ana ce mashi Umaru Muhammad. Shi ina tuna muna makaranta yana head boy, ni ina deputy head boy. To Umaru Muhammad, yes, shi ma akwai shi.
Masha Allah, duk da wannan idan muka ɗauki ɓangaren rayuwa, yadda Allah ya ƙaddari ka dawo a nan jihar Sokoto, wani saƙo kake da shi ga al'ummar Dogon Daji da ma jihar Sokoto, ko kuma mu ce da na Najeriya?
Yes. To, saƙon da nake da shi ga mutanen Dogon Daji da Sokoto State gaba ɗaya da Najeriya shine mu zamanto masu riƙon gaskiya. Mu aikin duk da muka samu kanmu inda Allah ya kai mu, mu riƙe shi, mu yi shi tsakani da Allah. Sannan shi kuma wannan ilimi ɗin kuma mu dage ga neman ilimin Islamiyya da na boko. To waɗannan abubuwan dai muka riƙa su, to insha Allahu za mu samu albarka, za mu samu ci gaba ga kanmu da iyalanmu da al'umman mutane insha Allahu.
Ya kake kallon sha'anin kasuwanci a yanzu, kuma wani kira kake da shi ga matasa domin riƙon kasuwanci?
To, shi ma kiran da nake ma matasa is kaman tun daga farko mutum dai duk mutum, duk ɗan adam da Allah ya yi, ya ba shi wata baiwa. Kowa yana da wata baiwa. So in kai ƙoƙari ka san baiwarka, baiwar da Allah ya baka, ka gane ta, to ka bi ta, ka ga yadda za a yi ta taimake ka, ka gyara rayuwarka. In aikin gwamnatin aka samu, to sai a aikin gwamnati. In ba a samu aikin gwamnatin ba, wannan akwai baiwar da Allah ya baka, sai ka bi ta. Insha Allahu za ka ga cewa ta kai ka a mafita. Kamar yadda abin da ka ce ɗin ne, ba dogara za a yi kan aikin gwamnati gaba ɗaya ba.
Za ka raba hannu ne, inda duk ka ga an samu opportunity, dama, sai ka bi wannan damar kuma ka riƙe ta tsakanin da Allah, ka ga abin da Allah zai iya yi. Don ka ga ita sana'a ai abu ce wadda yake kana da idea ɗin kana son ka yi wannan sana'a ɗin, amma kuma akwai wasu abubuwa wanda suke za su taimaka ma ga wannan sana'a ɗin. Misali, yanzu ka ga wuta, wutar lantarki. Wutar lantarki tana da muhimmanci ƙwarai da gaske ga yin sana'a. Sana'a kusan kowace iri tana buƙatar wuta. Sana'a tana buƙatar tallafi, taimako. Shin akwai bankuna da ke iya ba mutane bashi da sauƙi da za ka iya nema? In fact, abin da ya kamata ma bankuna ya kamata cikin abubuwan su su riƙa ba taimaka ma sana'o'i su bunƙasa, su ka kafa ko su ka bunƙasa sana'arka. Sannan bayan haka nan ita gwamnati ta state da federal ai suna da hukumomi da aka kakkafa na taimaka ma ma'aikata waɗanda ke son su yi sana'a. So idan matashi ya tashi yana da wata sana'a mai sha'awa, kaga in waɗannan harkokin hanyoyin babu su, suna da wuyar samu, kaga zai yi wuya ya yi pursuing ɗin sana'ar da yake son ya yi. So ina kira ga bankuna da gwamnati a ga cewa a fito da hanyoyi da za a sauƙaƙa ma wanda ke son su yi sana'a da wanda ke cikin sana'a ɗin, a sauƙaƙa musu hanyoyin da zai taimake su su yi sana'arsu ba tare da wata wahala ba, saboda su taimaki kansu, su taimaki al'umma, su taimaki jiharsu da su taimaki ƙasa Najeriya duk gaba ɗaya, insha Allah.
Shirin Tsarabar Al'umma kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuwa Bakar Rambo nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhar TV a shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Mun bar ku lafiya.